يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka, 1 ga watan Ramadan, wannan babban wata mai alfarma a musulunci, wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala kafin mai jawabi a kansa yana da kyau mu buɗe wannan taro namu da addu'a. Akwai babanmu gashi a kusa da ni, zan bashi insha Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana taron da addu'a, sannan mai jan baki ya zo ya zauna mu gabatar da abin da za mu gabatar. Amma kafin komai bari mu samu fatihatu khairin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Karamakallah, bismillah.
Yi salati wa annabi sallallahu alaihi wa sallama 10.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا الفاتح الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حقا قدره ومقداره العظيم. Muna godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan lokaci mai tarin albarka. Ba lawa haka muna tare da Malam Sha'ibu ne, kuma Ubangijin Allah ya karɓi numfashinsa ya mai da shi gare shi. Ubangijin mu Allah ya saka masa da alkhairin abubuwan da ya mana baya. Ya matukan ƙoƙari, ni na sa shi buɗe tafsiri a wannan masallaci. Wata ran mutum biyu ne kawai za su zauna har ya gama, kuma bai fasa zuwa ba. Inda kaga bai zo ba to akwai wata larura. Haka muka yi ta yi har zuwa wannan ƙarshen lokaci nasa. Kuma yara suka ga gashi baya nan, yaya za a yi, yaya za a yi, suka shirya dai ga yadda za su kawo wannan kawo har Allah kawo kuma namu. Wannan ba jikanmu ba ne, ɗanmu ne. Kuma yadda zai zo ya zauna mana wannan tafsiri, shi ma muna masa fatan alkhairun. Ubangiji mu Allah ya sa mu zauna da shi lafiya, Allah ya sa yi haƙuri da mu, kuma Allah ya barkaci abin da za mu ji a gunsa, kuma Allah ya sa mu aiki da shi. Wannan tafsiri da aka shirya za a yi shi, Alhaji Hamza shi roƙi alfarma wajen Rabi'u akan ya zo a ya biya mana kuɗin da za a riƙa nuna wannan tafsiri kamar yadda ake nuna kowane masallaci. Allahu akbar. Sai yau gashi Alhaji Hamza za a fara abin bayina. Mun yi mu Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Mu ma kuma Allah ya samu kyakkyawan ƙarshe irin nasu, domin kowa ga abin da Alhaji Hamza ya samu, to haƙiƙanin gaskiya wannan wata alama ce ta alkhairun da Allah shirya masa, ya bayyana muka gani. Allah ya musu rahama. Kai kuma da zaka zauna da mu, Allah ka saka haƙuri da mu. Abin da za mu ji a wurinka kuma Allah ya sa mu yi amfani da shi a barkacin sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatih.
Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, yan uwa, bayan sauraron buɗe wannan tafsiri da muka yi mai albarka yau 1 ga watan Ramadan, kafin mu fara shiga cikin karatunmu kai tsaye, ina son zan yi amfani da wannan dama na musamman na farko in miƙa, wato in ƙara jaddada ta'aziyyarmu na rashe-rashe da muka yi a wannan zawiya mai albarka, zawiyan Baban Muna Winti Street, wanda wannan zawiya dama na farko kafin komai dai zama zawiyan gida ce a wajenmu na ɗaya. Abu na biyu kuma, a kamar yadda aka faɗa lokacin buɗe taro da addu'a, cewan wanda yake yin wannan tafsirin Allah ya gafarta masa. Na farko malami na ne ni kaina, ya koyar da ni, shine Malam Shaibu, Allah ya gafarta masa, wanda wancan shekaran an yi da shi.
To amma kuma yanayin hali na rayuwa gashi wannan shekaran babu shi. Sannan bayan rashe-rashe da muka yi wannan kusa na kwana-kwanan nan shine babanmu Alhaji Hamza. Muna roƙo Allah ya gafarta masa, wanda wannan rashi kafin shi da tsarin sama aka yi za a yi zan gabatar da wannan tafsiri din. Ya ce a je a nemo ni, ba kuma da neman izini ba, da umarni irin na ɗa, a je a kira ni in zo zan yi tafsiri. Ana ran da zai rasu sauran kwana 3 ya rasu, na zo na tsaya bakin titi zan shigo wajensa. To sai zamana kuma an tayar da sallan magariba, sai na ce to na san ana gama magariba zai shiga wazifa. To shikenan haɗuwan da ba a yi ba kenan. Kawai sai kuma na ji an faɗi gashi cewan Allah ya masa rasuwa. To da rashe-rashe wanda aka yi su da yawa, tun daga kan waɗanda wasu kakanni da iyaye wasu mun san su a nan lungu, tun daga kan irin su Hajiya Yar Baba, duka waɗannan tun muna yara mun san su, Allah ya gafarta musu, da irin su Alhaji Abdulmumini da sauransu, da ya Hajiya Mai Kunu, dukansu Allah ya gafarta musu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi mutuwa, yanda Maulana Musho radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ne, fal mautu la yadurru man qad sa'ida bal huwa rahatun liman qad rashada. Ita mutuwa ba ta cutar da wanda ya shirya, hutu ne ma ga wanda ya zama da cewan shi ya shirya. Mutuwa hutu ce. To duk wanda ya kalli jana'izan baban mu Alhaji Hamza da yanda aka gabatar da jana'izan, insha Allah tabaraka ta'ala zai kyautata masa zaton Allah ya masa rahama. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, wato ita gawa idan an ɗauko ta, wata rana manzo Allah yana zaune sai ga wasu Yahudawa sun ɗauko wata gawa suna tafiya. Sai sahabbai suka ce, kai, wannan gawa akwai kaza, suka yi faɗin munanan maganganu akan gawan Yahudawan nan. Manzo Allah sai ya ce, wajabat, abin da kuka faɗa, shaidan da kuka bayar akan gawan ya tabbata. Ya ce don haka abin nan gawan nan yar wuta ce. Wata rana kuma wasu sai suka zo suka shige da wata gawa, manza sai ji sahabbai suna taya ban gawan, ai wannan mutumin kirki ne, mutumin kaza ne. Manzo Allah ya ce wajabat, shi ma shaidan da kuka bayar ya tabbata. Ashe mutum in ya rasu shaidan da aka bayar a kansa yana bin sa. Sannan kuma manzo Allah ya faɗa ya ce duk mutumin da ya rasu aka samu mutum 40 muminai suka yi sallah akan gawansa, in Allah yadda ya zama dan aljanna. To mu duba mutanen da suka yi sallah wa Alhaji Hamza, mutane ne ɗaruruwa ɗaruruwa wanda suka yi, wanda ba abin da za mu ce sai dai mu ce lallai akwai zafin rashi da za a ce an yi, iyalai da 'ya'ya za su ji zafin rashi, amma kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala sara ila rahmatillahi tabaraka wa ta'ala. Saboda dama wannan sunna ce ta rayuwa ko, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Haka Allah ya ga wa manzo Allah, ba wani dan adam da muka taba yi ya dawwama a bayan ƙasa da suke cewa zaka rasu ya Rasulullahi, in ka rasu su za su dawwama ne. To tunda mutuwa har bata bar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba wanta za ta bari. Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah tabaraka ta'ala ya ce kowane rai zai mutu gaba ɗayan ku, kuma ranar kiyama kowa za a yi masa hisabi. Amma babban wanda ya dace a lokacin da ya mutu, faman zuhziha anin nari, in Allah ya kawar da kai ba za ka shiga wuta ba, wa udkhilal jannata, aka sa mutum a aljanna, to wannan faqad faza, ya dace, domin wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. To haka ne dai rayuwa take, dukkan mu kowa ana son ya tsaya akan aikinsa. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, domin me? Ya gwada mu ya ga waye zai tsaya ya kyautata aiki. Da haka Allah ya gafarta wa magabatanmu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da dukkan shehunanmu da malamanmu gaba ɗaya. Daga ƙarshe a nasiha ƙwaya ɗaya zuwa biyu wa su dukkanmu, wa musamman su iyalan marigayi da kuma sauran waɗanda suka rasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi yake cewa iza matal insanu, in ɗan adam ya rasu, ji manzo Allah ya ce, in qada amaluhu illa min salasin, aikinsa ya yanke sai abu guda uku ne kawai suka rage masa, amma duk wani aiki da yake yi ya yanke. Manzo Allah ya ce sadaqatun jariya, ya zamana akwai wata sadaka da take gudana, maybe ko ya gina masallaci ko ya tona rijiya ko ya yi dai wani aiki wacce za ta zamanto mai sadakatun jariya, za ta dinga amfanansa bayan ya rasu. Au ilmun yuntafa'u bihi, ko ya bar wani ilimi da za a dinga amfani da shi. Aw waladun salihun yad'u lahu, ko ya bar wasu yaran kirki wanda za su dinga masa addu'a. To a nan ne ake son da iyalai da yara da mata kullum ya zama na cewa suna yin addu'a wa waɗannan shugabanni namu. Da Alhaji Hamza a sami yaransa kullum cikin masa addu'a, musamman an san sa mutum ne mai tsayuwa akan harkan Allah, harkan nan ta ɗariƙa Shehu Tijjani. Kullum zaka gan shi daga masallaci, daga sallah sai zikiri, aikinsa kenan. To ya zama na Wato magada wanda ya bari a baya su ma sun yi koyi da irin wannan aiki na shi. Manzo Allah ya ce innar rajula la turfa'u darajatuhu fil janna. Mutum zai iya ganin a cikin aljanna ya ga an yi mai promoting din mukami, an ɗaga shi. Fa yaqulu anna hadha, sai ya ce ta ina na samu wannan? Fa yuqalu bi istighfari waladika laka, saboda yawan istighfarin da 'ya'yanka suke maka. To da haka Allah ya gafarta masa, mu yawaita musu addu'a albarkan manzo Allah. Sannan yan uwa, wannan wata da muka shiga mai alfarma wata ne wanda a cikinsa ake buƙatan wato a ɗaure mutum ya ja kafan wandonsa, ma'ana ya tashi ƙwarai da gaske wajen neman gafaran Allah da neman rahaman Allah da neman biyan buƙatu. Na farko, ka sa abubuwa da yawa wanda za ka sa kake buƙatan Allah ya maka a cikin wannan watan. Na farko akwai neman gafaran Allah, kana son Allah ya gafarta maka ya yafe zunubanka. Abu na biyu kuma wato neman yardan Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na uku biyan bukatu, halin da ake ciki ɗin nan a wannan ƙasa da halin da kowa yake ciki, mu taimaka da yawan yin addu'o'i a wannan watan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi ya ce iza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, manzo Allah ya ce idan daren farko ya zo a watan Ramadana, suffidati shayatin, duk shaidanu ji manzo Allah ya ce za a kulle su, za a sa musu ankwa, zai zama na ba sa motsi, an ɗaure su a guri ɗaya. Wa maradatul jinni, da gagararrun aljanu. In ana samun gagararrun aljanu waɗanda ba sa jin magana, manzo Allah ya ce farkon daren Ramadana za a ɗaure su. Wa gullikat abwabun nari, manzo Allah ya ce za a kulle ƙofofin wuta, duk ƙofofin wutar jahannama za a kulle su. Wa futtihat abwabul jannati, za a bubbuɗe ƙofofin aljanna. Manzo Allah ya ce falam yu'alliq minha, falam yughlaq minha babun, ba a rufe ƙofa ko ɗaya daga cikin ƙofofin aljanna. Wa yunada munadin kullu laila, ko wa yunadi munadin kullu laila, duk wani dare kamar yau da daddare, jiya ya kira, yau ma da daddare zai kira. Wani mala'ika ne Allah ya ajiye shi a cikin watan Ramadana, aikinsa zai dinga kira, yana kwala kira kowane dare, yana cewa ya baghiyal khairi aqbil, ya kai mai neman alkhairi to maza ga watan ka ya kama, kai ta yi, in ji shi. Wa ya baghiyal sharri, ya kai kuma mai neman sharri da munanan ayyuka, aqsir, ka takaita. Walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da wasu mutane yantattu daga cikin wutan jahannama. Wa zalika kulla laila, a kowane daren Ramadana kuma Allah sai ya yanta mutane. Wasu an rubuta musu yan wuta ne, sai Allah ya ce to an goge, an yanta ku, ku tafi aljanna. To da haka ya kamata mu dage da yawan yawan istighfari da rana, ya zamana ana yawan karatu alqur'ani. Wasu mu ba sa, zaka samu wani baya karatun alqur'ani sai yin shekara ta zagayo ko wani sai yin sallah. Qur'ani tsakaninsa da qur'ani sai ya sallah. To yanzu Ramadana ya kama, da safe a karanta shi, da daddare a karanta, saboda a watan aka saukar da alqur'ani. A watan inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an, a cikin sa aka saukar da alqur'ani. Dan haka a yawaita karatun alqur'ani a cikin watan Ramadana. Allah ya ba mu albarkan wannan wata. Shine sa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Kowa ya gudu a ruga a tafi gurin Allah a nemi gafaran Allah. Ga aljanna nan Allah ya ce na tanadi ta, tafi girman sama da ƙasa, amma an tanadi ta masu tsoron Allah ne. Allah ya sa mu dace. Insha Allah tabaraka wa ta'ala yau za mu tashi a wancan karan kamar yadda aka gaya mun, Allah ya ji kan man Shaibu marigayi, ya tsaya ne a suratu Maryam, an gama ta za a tashi suratu Taha. To amma ni da na zo sai na ce to ina ganin mu dawo da karatun mu bai, saboda akwai tafsirin da na fara a masallaci na Mu'assasatul Anwar. To sai da mana tafsirin ina buƙatan ya tafi daga Bakara a same shi complete har nasu kara ya tsallake. To shi da ma Qur'ani maganan Allah ne da la yumallu sima'uhu, ba a gajiya da jinsa, in ma an sauke za a dawo a yi ta maimaitawa. To a wancan karan muna cikin suratul Baqara, mun tsaya akan aya ta 105, za mu tashi aya ta 106 insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu ita za a karanta mana, an karanta kuma sai mu ga abin da ya sawwaka wanda za mu fassara insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نات بخير منها أو مثلها.
ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Suratul Baqara yana yi mana magana akan kafin wannan ayar da aka karanta yanzu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana mana magana akan wato irin kullaci da gaba da Yahudawa da kafirai suke da shi akan musulmai. Allah yana cewa ma yawaddu alladhina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Kafirai da mushrikai da kuma Ahlul kitabi waɗanda suke Yahudu da Nasara ba sa kwaɗayin su ga an saukar muku da wani aya wanda ayar za ta gwada alkhairi ne ku mumine kuke da shi. Allah kuma ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Ubangiji yana keɓantan bayinsa wanda ya so da rahamarsa. Wallahu dhul fadlil azim. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan falala ne wanda falalan sannan kuma mai girma. To wannan aya na Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma nan sakh minayatin aw nunsiha. Babu wata aya ma nan sakh, ba za mu goge minayatin wata aya aw nunsiha ko mu mantar da wannan ayan. Na'ti bi khairin min hafa ce sai mun kawo ayar da tafi wannan ayar alkhairi aw mithliha ko kuma kwatankwacin irin wannan ayar. Alam ta'lam, wai shin baka san anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai ba? Alam ta'lam, shin baka san anna Allah lahu mulku samawati wal ard, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake da mulkin sammai da kasai da abin da yake tsakaninsu. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Sahabban annabi da muminai gaba ɗaya ku sani bayan Ubangiji fa baku da wani mai jibintan al'amuranku, baku da wani mai taimakon ku in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To wannan ayar ta manan sak, kamar yadda aka ce meye dalilin saukanta, suka ce Yahudawa ne suka zo sai suke magana suka ce ala ta'jabuna li amri Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba kwa mamakin lamarin manzo Allah, ya amuru ashabahu bi amrin, yau sai ya ce wa sahabbansa su yi kaza, summa yanhahum anhu, gobe sai ya ce a ku bari kar ku yi kaza, wa ya'muruhum bi khilafihi, sai ya kawo wani abu daban sabanin abin da ya gaya musu na farko, wa yaqulu al-yawma qawlan, yau sai ya gaya musu wani zance, wa yarji'u anhu gadan, gobe kuma sai ya gaya musu ya ce na bar wannan zancen. Sai suka ce fa ma hadha alquran illa kalam Muhammad, wannan qur'anin ba zancen Allah ba ne, maganan manzo Allah ne kawai. Ya quluhu min tilqa'i nafsihi, annabi daga gurin sa yake kirkiro wannan alqur'anin. Yunaqidu ba'dahu ba'dan, suka ce wani sashin alqur'ani yana warware sashi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayan cewan ma nansakh min ayatin, ba wata aya da za mu goge ta, aw nunsiha, ko mu mantar da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na ati bi khairin min ha, sai mun kawo ayar da tafi ta alkhairi, aw misliha, ko mu kawo ayar da take kwacan kwacin ta a daraja. Alam ta alam, shin ba ku san annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan komai ba? To wannan ka'idan malaman tafsiri suna kiran wannan abin annashu. Akwai abin da suke kiransa annashu. Ma'ana annashu ma'anansa shine raf'u hukumin shar'iyyin sabiq, wani hukunci ne da aka saukar na shari'a sai a ɗauke wannan hukuncin bi dalilin shar'iyyin mutaakhirun anhu, sai a kawo wani hukunci wanda ya zo daga baya sai ya goge hukuncin farko ɗin nan. Amma a zamanin wahayin manzo Allah, bayan manzo Allah ya shige, to babu wani kuma wanda zai iya zuwa ya ce ga wani hukunci a cikin Alkur'ani an goge shi. To malaman tafsiri sun sassaɓa me ake nufi da annasku, sai suka ce a cikin Alkur'ani ana samun nasku iri uku. Hukunci da ake goge shi a cikin Alkur'ani kala uku ne. Kalan farko suka ce akwai naskhul hukumi wat tilawa, akwai aya da za ta zo a goge ayan, an saukar da ita amma a goge ta, sannan kuma a goge hukuncinta.
Kamar misali hadisin da al-Imam Muslim ya rawaito, maganar Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha da take cewa kana fi ma unzila min al-Qur'ani asharu rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Tace daga cikin abubuwan da aka saukar Alqur'ani aka goge hukuncinsu kuma aka goge karatunsu, akwai wato idan mace za ta shayar da yaro, wannan yaron ta yadda zai zama ya zamanto muharraminta, ba zai iya aurenta ba, ba zai auri yatta ba, yatta ta zamo kanwansa, kuma ba zai auri wasu yan uwanta ba, ya zama dai kamar ɗanta na jini, to sai in ya tsotsi mamanta kamar so 10, shine asharur rada'atin yuharrimna. Dan haka idan ya zama na yaro ya sha nonon mace har so 10, ya tsotsa so 10, to duk abin da ya zama na ɗanta ba zai yi da ita ba, shi ma ba zai yi da ita ba, saboda ya tsotsa so 10. Wannan tana daga cikin ayar da aka saukar Alqur'ani. Summa nusikhna bi khamsi ma'lumatin, sai kuma aka zo aka ce a'a, ba so 10 ba, so 5, sai aka zo aka goge wancan so 10. Nana Aisha sai ta ce fatuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hunna fi ma yuqra'u min alqur'ani. Manzo Allah ya rasu, wannan abin yana daga cikin abin da ake karanta shi Alqur'ani. To amma dai a zamanin manzo Allah, ma'ana annabi ya kusa rasuwa, sai aka zo aka goge su. To kun ga nan hukuncin wannan shine da hukuncin da ayar gaba ɗaya yanzu duka ba sa cikin Alkur'ani, an goge su. Na ɗaya kenan, a goge hukunci, a goge tilawa. Na biyu suka ce akwai naskhul hukumi wa baqa'i tilawa. Akwai abin da ayar da za a goge hukuncinta, amma kuma rubutun ayan yana nan, ana karanta ta, ana ibada da ita. Kamar misali faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital. Ya kai wannan babban annabi, ka kwadaitar da mu'minai su tashi su yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. In yakun minkum 20 sabiruna, in an samu mutum 20 a cikin ku masu haƙurin gaske, ya gulibu mi'atain, mutum 20 ɗin nan za su iya rinjayen mutum 200. Wa iya kun minkum mi'atun, idan an samu mutum 100 a cikin ku kuma, ya gulibu alfan min alladhina kafaru, za su iya rinjayen mutum 1000 wanda ba su yi imani ba, bi annahum qaumun la yafqahuna, saboda kafirai mutane ne da ba su ganewa. To wannan ayar da Allah ya ce idan an samu mutum a 20 za su rinjayi mutum 100, mutum 100 za su rinjayi mutum 1000, a gaba sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, amma yanzu Allah ya sauƙaƙe muku, wa alima anna fikum da'afan, Allah ya san a cikin ku akwai rauni, fa iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaglibu mi'atain, idan an samu mutum 100 masu haƙuri a cikin ku za su rinjayi mutum 200. Kaga da an ce mutum 100 su yaƙi mutum 1000, yanzu kuma an ce a mutum 100 su yaƙi mutum 200. Wa in yakun minkum alf, idan an samu mutum 1000 a cikin ku kuma, ya galibu alfain, su kuma za su iya rinjayen mutum 2000, bi idinillahi, da izinin Allah, wallahu ma sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Kaga ayat tana nan, amma hukuncin cewa mutum 20 su yaƙi 100, 100 su yaƙi 1000, an goge shi. Sai ya zamana wannan ana kiran shi naskhul hukumi wa baqa'it tilawa, an goge hukunci amma tilawan tana nan. Sannan na uku akwai naskhut tilawati wa baqa'il hukum, ana goge tilawa, ayat ce ga ta babu ita a cikin Alqur'ani, amma kuma hukuncin ayan yana nan, shine nasku na uku. Misalin sa kaman hadisin da aka rawaito: ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zana ya farjumuhu malbatta nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Tsoho da tsohuwa in sun yi zina ku jefe su. Allah ya ce wannan azaba ne daga gare shi, Allah mabuwayi ne kuma mai hikima a cikin duk abin da yi. To jifa mutum in yayi zina, ma'auraci musini, a jefe shi Alqur'ani, a jefe shi a musulunci, wannan sanannen ka'ida ne. Da wannan aya ce, to sai aka goge ta, ba a karanta ta, amma hukuncin ta fa, hukuncin ta har yanzu yana nan. Wannan shine ka'idojin nasku guda uku da ake yi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa a nan ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha. Babu ayar da za mu goge ta ko mu mantar da ita. Akwai ayar da a zamanin manzo Allah za a faɗe ta, sahabbai sun san da ayan, amma sai su tashi kawai su neme ta a kwakwalwansu su ji babu ita, ma'ana an shafe ta kenan. Kamar yadda wani sahabi wata rana suna sallah da Sayyidina Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana so ya ja wata aya sai bai ja ba. Ubayyu ne a bayan manzo Allah, shi ma da ci Alqur'ani ne. Sai manzo Allah ya ce mai: "Ubayyu, ya kaji aya ta kakare mun baka ja ba?" Sai ce: "Ya Rasulullahi, ai mu a wajen mu in mun ji bata zo a wajen ka ba, kawai an goge ta ne." Ashe a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana iya goge aya ta sauka, a goge ta kwata kwata, ya zama mutane su tashi kawai sai su ji babu aya a kwakwalwansu, sai su ji babu ayan a kwakwalwansu. To wannan a sheku wa shekatu ita an goge ta a rubuce, amma kuma hukuncin ta yana nan. To shine Allah yake gaya wa manzo Allah, idan ma mun goge, Yahudawa ku da kuke cewa manzon Allah yau ya ce kaza, gobe ya ce kaza, Allah ya ce ka gaya musu Idan ma suna kallon wani abu ne, duk ayar da muka goge za mu kawo ayar da ta fita, saboda inna Allah ala kulli shay'in qadir, ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Nali, wa idza baddalna ayatan makana ayatin, idan mun canza wata aya muka kawo wata aya a gurbinta, wallahu a'lamu bima yunazzil, Allah shine mafi sani da abin da yake saukarwa. Qalu innama anta muftarin, sai su ce wa manzo Allah in sun ji an ce an goge wata aya, sai su ce kai wannan kai kawai kirkirowa kake. Bal aksaruhum la ya'lamu, Allah ya ce mafi yawan su basu sani bane. Alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, ya rasulullahi ai ka san Allah tabaraka wa ta'ala shi yake da mulkin sammai da kasai da abin da yake tsakanin su. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Musulmai ku sani bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ku da wani waliyi mai jibintan al'amarinku, wala nasir, ba ku da wani mai taimakon ku idan kun bar Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم، حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى ياتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yatabaddal al-kufra bil imani faqad dalla sawa'a as-sabil. Allah Tabaraka wa ta'ala yake tambayan sahabban manzo Allah, am turiduna, ko kuna son an tas'alu rasulakum, kuma ku tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, ku dinga yawan annabi tambayoyi, annabi me kaza, tambaya na ganganci, kama su ila Musa min qablu, kaman yadda banu Isra'ila suka dinga yi wa Annabi Musa tambaya na ganganci. Allah ya ce wa man yatabaddalil kufra bil imani, to ku sani duk wanda ya zaɓi kafirci akan imani, ya canza wato imani da kafirci, faqad dalla sawa as-sabil, haƙiƙa wannan ya bata hanya, ya bar hanya madaidaiciya. Yana ɗaya daga cikin abin da banu Isra'ila suka dinga tambayan Annabi Musa, zaka ji suna tambayan cewa ya nuna musu Allah, tambaya na ganganci, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake cewa yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban minas sama'i. Yahudu da Nasara suna tambayan ka cewan a sako musu da littafi daga sama. Faqad sa'alu Musa akbara min zalika, Allah ya ce sun tambayi Annabi Musa tambayar da tafi wannan. Faqalu, daga cikin tambayar da suka yi Annabi Musa suka ce arina Allah jaharatan, Annabi Musa ka gwada mana Allah, ka nuna mana Allah, muna son mu ga Allah. Fa akhazathumus sa'iqatu bi zulmihim, tsawa ta zo sai ta kashe su gaba ɗayan su saboda tambayan ganganci. Sun mattakhadhul ijla, bayan fa tsawa ta kashe su sun mutu sun dawo, sai kuma suka zo suna bautan dan maraki. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan mun musu bayani hujjoji sun zo musu. Fa afauna an zalika, Allah ya ce muka musu afuwa muka yafe wannan. Wa ataina Musa sultanan mubina, muka ba Annabi Musa hujja mabayyaniya. Daga cikin abubuwan da banu Isra'ila suke yi, zaka ga suna tambayan Allah tabaraka ta'ala ya ce wa iz qultum ya Musa lan numina laka hatta nara Allah jahara, Annabi Musa ba za mu yadda da kai ba sai mun ga ka nuna mana Allah kuru-kuru. Wannan banu Isra'ila gangancin su ya kai a ce sai kaga Allah kuru-kuru. Allah ya ce fa akazathumus sa'iqatu, fa akazatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun, tsawa sai ta zo kawai ta kama su. Allah ya ce thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun, Allah ya ce sai muka tashe ku bayan da kun mutu.
Watakila za ku gode wa Allah. Daga nan ne za ka gane abin da malamai suke faɗa cewa shi mutuwa da kake gani ba yana nufin mutum ya ƙare gaba ɗaya ba ne, intiqalun ne min darin ila darin. Kuma ba abun mamaki ba ne idan mutum ya mutu, bayan ya mutu kuma a ce an gan shi. Kwarai da gaske zai iya yiwa. Dalili shine ai ga Banu Isra'ila, Allah ya ce thumma ba'asnakum min ba'di mautikum, bayan kun mutu kuma sai muka tashe ku, kuma aka tashe su suka ci gaba da mu'amalansu, sun mutu kuma suka dawo. Ashe in an zo an ce maka misali an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abun mamaki ba ne, saboda ga Banu Isra'ila su ma sun mutu sun dawo, wanda kuma kaskantattu, amma adadin da suka mutu ma tambaya na rashin kunya suke, suna cewa Annabi Musa arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah sai mun ga Allah. Yana ɗaya daga cikin annabawan da suka sha wahala, Annabi Musa ya sha wahala da Banu Isra'ila. Akwai lokacin da kisan da ake bayarwa wanda yake gwada abun mamaki, wata rana suka ce Annabi Musa muna son, sun yi imani fa haka, amma suka ce Annabi Musa muna son mu ga Allah, ka gayyato mana shi. Ya ce ku ba ku da hankali, ta yaya za a ce muku an gayyato Allah? To ai mun yi imani da shi mu da. Annabi Musa ya ce ba gayyato shi. Bayan ya je munajati da Allah, ya je yana munajati yana ibada, sai Allah ya ce masa ya Musa, bayina sun gayyace ni sun ce za su yi walima in zo, kai kuma ka ce ba zan zo ba. Ya ce Allah to ai na san ba za ka zo ba. Ya ce ni na gaya maka ba zan zo ba? Ya ce ka je ka gaya musu zan zo. Ya ce Allah za ka zo? Ka sa Allah da imtihani. Annabi Musa shi ya sani umarni aka bashi bai isa ba. Da haka sai Banu Isra'ila ya je tara su ya ce musu to Allah ya ce in ce muku zai zo, ku shirya walima, Allah zai zo. Habba ranar sai murna Banu Isra'ila ana ta aka ɗora tukwane ana ta girki, Allah zai zo za a yi walima. A'udhu billahi, suna ta girki. Shi Annabi Musa shi ya sani, ya ce to ba zai yi wa Allah inkari ba, amma ta yaya? La tudrikul absar, ido baya ganin Allah. Shi kansa ya tambaya ya ce qala rabbi arini anzuru ilai, Allah nuna min kanka in ganka. Allah ya ce lan tarani, ba za ka iya gani na ba, walakin unzur ila aljabali, amma ka kalli dutsen nan, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in dutsen ya tsaya a yanda yake zaka iya gani na. Falamma tajalli rabbuhu lil jabali, da Allah ya tajalli wa dutsen, ja'alahu dakkan, sai dutsen yayi bindiga, wa kharra Musa sayqa, Annabi Musa ya fada a sume. To shi ma bai iya ganin Allah ba, dutse ma Allah ya mai tajalli yayi dutsen yayi bindiga. To ya Banu Isra'ila kuma Allah ya ce musu zai zo walima? Sai ya ba su dai suna ta shirya abinci, ana walima, ana ta walima. Can sai wani dattijo ya zo, sai yana ta ce musu da Allah ku taimaka min da abinci, ku taimaka min da abinci. Suna cewa kai malam yi gaba, yi gaba, yau Allah ne zai zo, yi gaba, yau ba mu da lokacin ka, kaje ka dawo. Suka kore shi. Ana can da yamma tun bayan la'asar Allah zai zo bai zo ba, kusan magariba Allah bai zo ba, rana ta fada Allah bai zo ba. Musa yaya? Annabi Musa shi dama ya san imtihanin, abin da yake tsoro kenan. Ce subhanallahi. Sai da ya koma munajati da daddare sai yake cewa Allah, Allah ka ce zaka zo, an sana irin wannan maukifi na jin kunya ya rabbi, gashi kuma baka zo ba. Allah ya ce na zo. Ya ce ka zo ya Ubangiji? Ya ce na zo. Ya ce ai ni duk yanda ka ganni zuciyan babu sama da ƙasa ba za su wadace ni ba, ma wasi atni ardi wala sama'i, sama da ƙasa sun mun kaɗan, walakin wasi ani qalbu abdiyal mu'min, zuciyar bawa mumini ta wadace ni. Yace wannan bawan da ya zo ya ce musu su ciyar da shi su shayar da shi, da sun ciyar da shi da sun shayar da shi, ni suka ciyar, ni suka shayar. Shine manzo Allah yake faɗa a hadisin Muslim ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yake faɗa a hadisul qudusi, ya abdi maridtu falam ta'udni, bawa na yi rashin lafiya baka gaishe ni ba. Ha qala kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, Allah ya zan yi in gaishe ka kai bayan kai ne ubangijin talikai kuma a ce kai rashin lafiya. Allah sai ya ce amma alimta anna abdi fulanan marida, baka san bawa na wana yayi rashin lafiya ba. Amma alimta law uttahu la wajadtani indahu, baka san da ka je ka gaishe shi ba da zaka tarar da ni a gurin. To ashe yanzu in kana son ka bawa Allah yanda Allah yake faɗa, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau. Ya ne ba wa Allah rance? Ka nemi wasu bayi daga cikin bayin Allah wanda suke da buƙata, ka ɗauka ka biya musu bukatan su, ka ba su abin da suke so. Daidai yake da kayi me? Daidai yake da ka ba wa Allah Tabaraka wa ta'ala rance. To shine Annabi Musa yake, Allah yake ce mai nazo, da sun ciyar da wannan mutumin da ni suka ciyar, da sun wadata shi da ni suka wadata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine anan daga cikin irin tambayoyin da Banu Isra'ila kenan suke Annabi Musa cewan ka nuna mana Allah. To sai Allah yake challenging din sabon annabi, kar ya zamana kuma kun zamanto irin Banu Isra'ila, am turiduna an tas'alu rasulakum kama su ila Musa min qabl, kuna so ne ku tambayi annabin ku irin yanda Banu Isra'ila suka tambayi Annabi Musa.
Wa man yatabaddal al-kufra bil imani, duk wanda ya canza imani da kafirci, faqad dalla sawa as-sabil, hakika wannan ya bata daga hanya madaidaiciya. Wadda kasirun min ahli al-kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Da yawa daga cikin Yahudu da Nasarawa da Nasara, wato suna burin law yaruddunakum, a ce ma su dawo da ku min ba'di imanikum, bayan da kun yi imani da manzo Allah, kuffaran, ku dawo kafirai irinsu, hasadan min indi anfusihim, saboda yanda suke muku hasada. Kun san Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa Yahudu da Nasara suna ƙin musulmai, amma wanda suka fi ƙin musulmai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce latajidanna ashaddan nasi ko adawatan lillazina amanu Yahuda, wanda zaka same su sun fi ƙin musulmai, sun ƙi jinin musulmai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce Yahudawa ne. In kana son ka tabbatar da haka, a wannan kwanakin yanzu ka duba abin da yake faruwa a Filistin. Sama da mutum 40,000 yanzu aka kashe, an rushe musu gidaje, an garinsu ne daga ba su aro kawai ku ɗauko ku ɗan zo ku zauna a nan, an sun mamaye yanzu kusan kashi 70 na garin, sun kashe wanda za su kashe, sun barnata wanda, sun rushe gidaje, babu kuma sun tashi kisan babu yaro, babu babba, babu ƙarami, babu mace, ba namiji. Me ne manufansu? Kawai saboda waɗannan musulmai ne. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi, ma'abota littafi Yahudu da Nasara suna burin lauyar dunakum, ina ma a ce su dawo da ku min badi imanikum, bayan da kun yi imani, kuffaran, ku koma kafirai kaman su, hasadan min indi anfusihim, suna muku hasada ne daga wajensu, min badi ma tabayyana lahumul haqq, bayan da gaskiya ya bayyana musu cewan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, littafin da ya zo da shi gaskiya ne. Allah ya ce fa'afu, ku kawar da kai, wasfahu, ku yafi, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai ran da Allah ya muku izinin ku yaƙe su, ya zo da umarninsa. Ko ka san da musulmai sun shiga halin haulaye, musamman a garin Makka, an kore su, an dake su, an ƙwace dukiyoyinsu, har sai da abin Allah ya ga yayi yawa, lokacin musulunci yayi ƙarfi, sai Allah ya ce udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Yanzu duk wanda ake zaluntan su an yi musu izini ku yaƙi masu yaƙan ku. Yana ɗaya daga cikin hikimar musulunci, yanda wasu suke zaton kamar musulunci ya zo ya yaƙi ya kashe wannan ya, musulunci ba haka ba ne. Shi musulunci yana yaƙan wanda ya yaƙe shi ne, amma in baka yaƙi musulunci ba, ba ruwansa da kai. Sai sa yau da sojojin musulmi za su shigo gari su tarar da garin za su yi yaƙi, to na farko idan sun ga saurayi wanda babu makami a hannunsa ba za a taɓa shi ba, sun san ba yaƙi ya fito ba. In sun ga tsoho ba za su taɓa tsoho ba, in sun ga yaro ba za su taɓa yaro ba, ba za su taɓa mace ba, ba za su taɓa kai fada malamin coci ba ma, an san malamin coci ne shi ma ba za a taɓa shi ba, sai dai an gan shi da makami. Hatta ba za a yanke bishiyoyi ba, ba za a yi ƙone-ƙone ba. Kawai waɗanda aka dimfare su, waɗanda suka zo za su yaƙi musulunci, su ake zuwa a yaƙa. Wannan yana ɗaya daga cikin fiƙihun musulunci. Saɓanin yadda wasu suke tunani musulunci addini ne kawai na jihadi, ya zo kawai ya yi ta fiffilla kan mutane. La, sai sa Allah ya ce udhina lillazina yuqataluna, an yi izini wa waɗanda ake yaƙan su, bi annahum zulimu, an zalunce su, wa inna Allah ala nasrihim laqadir, su je su yaƙi, Allah zai taimake su. Manzo Allah ma da ya faɗa a hadisi ya ce umirtu an uqatila nasa, an umarce ni an uqatila, in yaƙi, ala wazni mufa'ala, ma'ana in yaƙi wanda ya yaƙe ni. Shine Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa li'anna an-nabiy al-hashimi ad-dahr ma ghaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Shehu Ibrahim ya ce manzo Allah bai yi yaƙi haka kawai ba, sadda udwanan, manzo Allah in kaga yayi yaƙi ya tare wanda suka kawo mai hari ne, wa radda dalala, ya mayar da batansu. Amma annabi baya ɗaukan makami haka kawai ya yaƙi mutane, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ce ku yi musu afuwa hatta ya ati Allahu bi amri, har sai Allah tabaraka ta'ala ya zo da al'amarinsa na cewan ku yaƙe su kenan. Daga ran da aka ce bara'atun min Allah wa rasulihi ko ila alladhina ahadtum min al-mushriki, ranan an yi bara'a tsakaninmu da ku kawai, babu wani abu. Allah sai tabaraka ta'ala ya ba su wani mudda dan kaɗan ma, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, kawai ku dan yawo na dan wani lokaci, wannan iya dan lokacin aka baku, daga nan kuma za a yi ta yakan ku. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Wa aqimus salata, Allah ya ce wa musulmai sahabban manzo Allah ku yi ta tsaye da sallah har da mu gaba ɗaya. Wa atawuz zakata, ku ba da zakka, tunda abin da ba sa so kenan.
Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar wa kanku na alkhairi, kuka aikata na alkhairi, tajiduhu inda Allah, za ku samu ladan wannan abin a gurin Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir, lalle Allah tabaraka ta'ala game da abin da kuke aikatawa masani ne, ya san komai. Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsaya da sallah. Aqimus salata, aqimus salata, as-salata. Maulana Shehu Usman Bauchi yana cewa sallah, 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 ayi sallah, yace sai da ta zo kusan so 60 da wani abu a cikin Alqur'ani, dan Allah ya gwada maka girman sallah. Manzo Allah yana faɗa yana cewa sallah, innal ahada alladhi bainana wa bainahum as-sala faman taraka faqad kafara. Tsakanin mu, bambancin mu da kafirai, inji manzo Allah yace sallah ne. Wanda duk ya bar sallah, inji manzo Allah yace ya zama kafiri. In dai ka bar sallah to ka zama kafiri. Manzo Allah yace bambancin mu da kafirai sallah ne. Sai sa annabi in yana zaune, ladanin manzo Allah sayyidina Bilal, za a ji manzo Allah yana cewa arihna biha ya Bilal, samu mu ji daɗi da sallah ya Bilal. Manzo Allah ya ce hubbibtu ilayya min dunyakum salasa, Allah ya sa mun san abu uku a cikin duniyanku. Manzo Allah ya ce daga cikin babban abin da na fi so, wa ju'ilat qurratu aini fi sala, Allah ya sa sanyin idaniyata a sallah. Nana Aisha ta ce manzo Allah yakan zauna in wani abu ya damu annabi, fazi'a ila salati, manzo Allah sai ya tashi kawai ya je ce Allahu akbar. Saboda ita sallah ita ce malamai sufaye a rufe masana Allah suke kiranta da ma'idatul muhibba, a ma'idatul mahbubin, wato me ake cewa walima na masoya. Ka san in mutum yana son ka me zaka ga? Zaka ga yana kiran ka ne ku zo ku gana. To shi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana da ubangijinsa. Ashe sallah ita ce ma'ida, tebur din ganawa da Allah ita ce sallah. Da haka ya kamata mu riƙe sallah. Bolan Mushu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana cewa nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, ko da sumu wa bil baitil harami nudawifu. Shau yace muna yin sallah irin yanda manzo Allah yake sallah, muna yin azumi, muna yin hajji, muna zuwa mu zaga ɗakin Ka'aba. Yau ina masu da'awar cewa mu muna bin Shehu Ibrahim, sunan mu yan hakika, amma halal haram ne, haram halal ne, babu sallah ba azumi. Almajiran shehu ne ko yan iska masu zaman kansu? Kawai yan iska ne masu zaman kansu, amma ba ruwan Shehu radiyallahu ta'ala anhu da su. Shehu radiyallahu anhu in ka je yana daga cikin abin da shehu ya fice da shi koyaushe sallah, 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 sallah. Akwai wanda yake gaya min naje gane, yace ya zauna da Shehu radiyallahu ta'ala anhu tsawon shekara 40, yace amma tun da yake bai taba ganin sallah, sallah bai taba ganin an yi sallah ba tare da Shehu radiyallahu anhu ba. Kuma ku tafi duk gidajen, abun mamaki, wai wani ga mutum yana da wani dariƙa ko da haƙiƙa yana cewa ba sallan nan, amma za ka bi duk zawaya, duk zawiyoyin ɗariƙa in ka je za ka samu ana sallah a wannan zawiyan. Dala akwai wanda ya taɓa zuwa aka ce maka yanzu misali ka shigo garin Bauchi, sai ka duba zawiya, sai a ce maka ka je zawiyar Shehu Dahiru Usman Bauchi, sai ka ga yau yana nan amma ya ce yau na ɗaga muku sallan asuba da sallah azhar. Ka taɓa gani? Ka taɓa zuwa zawiyar Shehu Aminu ka ga an ce ba a sallah? Ka je zawiyan gidan Bari Bari, ka zo nan zawiyan Baban Muna ka ga ba a sallah. Me amfanin wannan masallacin da muke ciki? Duk dangin sallah. Ka je zawiyan gidan Bare Bari, ka je zawiyan gidan Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa, za mu yi ta lissafa maka duk yanda ka je zaka ga kawai babban aikin da zawiyar ta kafa akai shine sallah. Amma sai a samu wasu mutane wanda ba su san ciwon kansu ba, kawai talauci ya dame su, maimakon su gane Najeriya akwai yancin iskanci su je su yi iskancin su, ba sai sun hada abin da dariƙa ba, sai zo su hada abin da dariƙa da sunan haƙiƙa cewan babu sallah ba azumi. Haƙiƙa gaskiya ce akwai ta, ba inkarin ta muke ba, amma ba ta cin karo da shari'a, ba ta cin karo da shari'a. Haƙiƙa akwai ta amma ba ta cin karo da shari'a. Haƙiƙar da ta ce ba za ka tsaya akan shari'a ba sunanta iskanci. Ya kamata a gane wannan. Da aka magana ta gaskiya, yan uwa, mu riƙe sallah. Zaka ga Allah tabaraka ta'ala, in dai Allah zai ce wa sahabban annabi wa aqimus salata, ku tsai da sallah, ku yi sallah, wa atau zakata, ku ba da zakka, ba dalilin da aka zo ka ce kai ba za ka yi sallah ba. Yau kuma wanda ya ce baya son yin sallah, ba zai yi sallah ba, kawai wannan yana gwada bai yadda da haƙiƙanin risalar manzo Allah bane, bai yadda da manzo Allah ba, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ya zo da ita. Kuma manzo Allah ya ce bambancin mu da kafirai shine yin sallah. Wanda ya bar sallah, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafirta. Da haka Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am khalifa, bismillah.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa ƙalu, suka ce, ma'ana su Yahudawa da Nasara. Yahudu, in an ce Yahudu, su ne waɗanda suke da'awan suna bin Annabi Musa mai Attaura. In an ce Nasara kuma, wanda suke da'awan suna bin Annabi Isa da littafin Salinjila. To gaba ɗayansu sai suna da wani ƙarerayi da suke da shi. Su Yahudun da Nasara suka ce layyadkhulal jannata, ba wanda zai shiga aljanna, illa man kana hudan aw nasara, sai wanda ya zamanto ba Yahude ko ya zamanto Kirista. Su Yahudawa suka ce sai ka zamanto ba Yahude zaka shiga aljanna. Su Nasara suka ce ba mai shiga aljanna sai ya zama Kirista. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tilka amaniyuhum, wannan gaba ɗaya kawai wani burace buracen su ne. Tilka amaniyuhum, wannan gaba ɗaya burace buracen su ne, faɗa ne kawai suke da baki, ba su da wani hujja. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ka gaya musu ya Rasulullahi, idan suna da hujja akan cewa ba wanda zai shiga aljanna sai su, su kawo hujjan nasu. Bala, da gaske ne zai shiga aljanna. Waye zai shiga aljanna? Man aslama wajhahu lillahi, duk wanda ya ce wa Allah na baka kaina, ya zamanto musulmi kenan. Wa huwa muhsinun, yana mai kyautata zato da kyautata yaƙininsa da imaninsa da Allah. Allah ya ce falahu ajruhu inda rabbihi, hakika wannan yana da ladan imanin da ya a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala khawfun alaihim, duk wanda suka yi imani da Allah ba su da wani tsoro, wala hum yahzanuna, kuma ba za su shiga cikin wani bakin ciki ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay'in wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim fallahu yahkumu bainahum yawm alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Yahudawa, wa qalatil yahudu, su Yahudu sai suka ce laysatin nasara ala shay, Kiristoci ba komai ba ne, ba su da wani addini kuma ba akan daidai suke ba. Wa qalatin nasara, su ba Kiristocin sai suka ce laisatil yahudu ala shay'in, Yahudawa ba komai ba ne kuma ba akan daidai suke ba. Wa hum yatluna alkitab, alhali suna karanta littafi. Su Yahudawa suna karanta Attaura, su Nasara kuma suna karanta Injila. Kazalika, kaman yanda ka ji ɗin nan, qala alladhina la ya'lamuna, haka jahilai ma yan ba ruwan mukafaran Maka kenan, jahilai kenan, la ya'lamuna, jahilan da ba su san komai ba, su ma haka suka ce misla qaulihim, irin maganan da Yahudawa suka yi da Kiristoci suka yi cewa me manzo Allah ba komai ba ne, addinin da ya zo da shi ba komai ba ne. Haka mushrikan Maka suka faɗa.
Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyama, babu shakka Allah zai yi hukunci tsakanin su duka su uku, da Yahudawan da Kiristocin da kafiran Maka. Su Yahudawa da suka ce Kiristoci ba komai ba ne, da su Kiristoci da suka ce Yahudawa ba komai ba ne, da su kafiran Maka da suka ce musulmai da manzo Allah ba komai ba ne, Allah zai yi hukunci a tsakani yawmal qiyama, ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suke samun saɓani a kansa na sassaba wanda suke. Dalilin saukan wannan ayan, kamar yadda aka samu daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu, ya ce lamma qadima ahlu Najran minan nasara ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana an samu wasu kiristocin Najrana sun zo wajen manzon Allah. Atathum ahbarul Yahudi, sai aka samu malaman Yahudawa sai suka zo gurin wannan kiristocin. Fatanaza'u inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka kama jayayya a gaban manzon Allah. Faqala Rafi, sai Rafi ya ce ma antum ala shay'in, wa kafara bi Isa bit taurati, ko wa kafara bi Isa bit taurati, ma antum ala shay, wa kafara bi Isa wa bil injili. Shi Rafi sai ya ce ku ba komai ba ne, ya kafirta da Annabi Isa da injilansa. Wa qala rajulun min ahli Najran minan nasara lil Yahudi, wani daga cikin kiristocin su kuma da suka zo bakin manzo Allah sai suka gaya wa Yahudawan nan suka ce ma antum ala shay'in, kuma ba komai ba ne, addinin ku ƙarya ne. Wajahadu nubuwata Musa, suka ce Annabi Musa ba annabi ba ne. Wa kafara bit taurati, suka ya kafirce da attaura, su Yahudawan kenan. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar musu da wannan aya cewa lai wa qalatil yahuda, yau abun mamaki a gaban annabi ga Yahudawa suna cewa Kiristoci ƙarya kuke yi. Wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in, su ma Kiristoci suna cewa Yahudawa kuma ƙarya kuke yi. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna misla qawlihim, Allah ya ce har waɗanda ma ba su da ilimi irin mushrikan Makka su ma haka suka faɗa, suka ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba komai ba ne. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyama, haƙiƙa Allah shi zai musu hukunci ranar kiyama, fi ma kanu fi yakhtalifun, cikin abin da suke sassabawa. Wa man azlamu, wai shin ka taba ganin mutum mafi zalunci? Waye mafi zalunci? Mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi ismuhu, wanda ya hana a ambaci Allah a cikin ɗakin Allah. Kaman ka zo ka samu masallaci, ina yan ba zikiri, ga aya Allah yana tambayan ku. Wa man mana wa man azlamu, waye yafi zalunci mimman mana a fiye da wanda mana a masajidallahi an yuzkara fi ismuhu, ya ce ba za a yi zikiri a cikin masallaci ba. Yau muna son mu san baka zamanto daidai da Yahudawa ba, kila sai mu shiga masallacin ka sai mu ce za mu buga zikirin Juma'a yau. Idan mun je muka ga mun buga zikirin Juma'a, mun yi karatu, muka ga baka ce komai ba, muka yi zikiri la ilaha illallah la, muka ga kana kai ma kana girgiza kai ko baka yi, kana ai ambatan Allah gwai, amma daga mun ji ka zo kana bid'a bid'a, to mun sani. Wa manazlamu, waye mafi zalunci mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi yasmuhu, wanda duk ya fi zalunci shine wanda yana ambaci Allah a cikin masallatai. Wa sa'afi kharabiha, kullun ƙoƙarin sa ya ga ya rushe masallacin nan. Ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifina. Allah ya ce waɗannan masu hana zikiri a cikin masallacin bai fa kamata a ce ma ba su shiga, bai kamata a ce su ki shiga masallaci ba, sai dai fa suna masu tsoron Allah. Kamata yayi a ce sun shiga masallaci cikin tsoron Allah da khushu'i da kaskantar da kai, haka ya kamata su shiga cikin masallaci. To wannan ayat ta sauka lokacin da ya zama na wasu kafiran Maka suna hana sahabban Annabi da Annabi sallallahu alaihi wasallam su je ɗakin Ka'aba, masallacin harami, su yi ɗawafi a wajen ko su yi wani bauta. To sai Allah yake cewa waye mafi zalunci wanda ya hana a cike cikin masallaci a ambaci Allah, a tsarkake Allah, a bautawa Allah. Allah ya ce abin da ya kamata su dinga shiga su kansu masallacin suna masu tsoron Allah, suna masu kaskantar da kansu. Amma tun da suka hana wannan, ga sakamakon mai hana zikiri a masallaci, lahum fid dunya khizyun, a nan duniya suna da jin kunya da taɓewa, walahum fil akhirati azabun azim, sannan kuma a lahira suna da azaba wacce take mai girma. Allah tabaraka ta'ala ya tsare mu.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fasamma wajhu Allah inna Allah wasi'un alim. Wato Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin wannan aya, walillahi al-mashriq wal maghrib, Mahudar rana da mafaɗar rana duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk gurin da kuka fuskanta, fa samma wajhullah, wannan gurin alƙiblan Allah ne. Inna Allah wasi'un, lallai Allah mai yalwan falala ne, mai yalwar rahama ne, mai yalwan ni'ima ne game da bayinsa, alimun, kuma masanin komai da komai ne. Wannan ayar, kamar yadda al-Imam Dabari da sauran malamai suka kawo dalilin saukanta, wasu daga cikin sahabbai, wasu suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in ya zo, wato ya dawo daga Madina, za mu zo mu yi batun juya alƙibla a nan baya. Manzo Allah in ya dawo, wato da in ya shigo Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan juya ya kalli Madina yayi nafila, ma'ana Annabi baya kallon gabar kai tsaye. Wasu sahabbai kuma, kamar yadda aka rawaito, sun dawo daga tafiya, suna cikin tafiya sai lokacin sallah yayi, amma sai su ba su san ina ne gabar ba. Sai bayan da suka yi sallah, sai daga baya gabar sai ya bayyana musu, aka ce ga gabar, sai suka shiga damuwa. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wannan cewan gabar da yamma, kudu da arewa, duk Allah, duk na Allah ne. Duk gurin da kuka fuskanta ku bauta wa Allah, wannan gurin alƙiblan Allah ne. To ala ayyi halin, wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da malaman fiqh suka ce, misali ka je wani gari, ka sauka a hotel ko wani guri, amma baka san ina ne alƙibla ba. Tunda baka san ina ne alƙibla ba, kawai sai ka juya a zatanka nan ne alƙibla, sai ka juya ka ce Allahu akbar, sai ka yi sallan azhar. Sai da ka gama sallan azhar, lokacin la'asar ta fito, kawai an je sai ka ga masallaci, amma sai ka ga gurin da masallacin ya fuskanta daban, gurin da kai kuma ka fuskanta kai sallah azhar daban. To yaya sallar ka? Zaka sake sallah? Malaman fiqh sai suka ce a in lokacin bai fita ba, lokacin sallan bai fita ba, ana so ka sake. In kuma ya fita, shikenan, ba sai ka sake ba. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk yanda ka fuskanta alƙibla ne. Amma in ka san alƙibla kuma, ba a kallon wani guri ka juya alƙibla baya ka ce eh da gangan, ba a yin haka. Guri ɗaya ne kawai ake juyawa alƙibla baya, kamar yadda hadisai suka tabbata, mutum ya shiga zai yi bayan gida a fili, kamar shi ma ba a cikin bayan gida da yake rufe irin wannan ba, misali bayan gidanmu, misali a jeji. To in ka san alƙibla, to ba a juyawa. Za ka yi bawali ko za ka yi bayan gida, sai ka juya ka kalli alƙibla, ba a yi. Sannan kuma ba a juyawa alƙibla baya, kamar yanzu tun daga gabar haka, yanda nake kallon nan gabar ne, to ba za ka kalli alƙibla haka ka kalli alƙibla ba. Sannan kuma ba za ka juya ka kalli bayana ba, sai dai ka juya ka kalli nan ko ka juya ka kalli nan, sai ka sa alƙibla a hannun damanka, hagu da damanka, haka ake yi. To amma dai Allah Tabaraka Ta'ala yana faɗa a nan cewa yanda za mu karanta a gaba, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan annabawa idan za su yi sallah, za su yi ibada, yanda suke kallo, suna kallon Albaitul Maqdis ne, suna kallon Qudus ne, can ƙasan Filistin. Manzo Allah shi ma da nan yake kallo. Allah Tabaraka wa Ta'ala, manzo Allah sai ta burin yana son da ya dawo yayi hijira a Madina, Annabi sai yana son Allah ya canza masa, ya daina kallon Qudus, ya kalli ɗakin Kaaba. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i ko falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Muna ganin yanda ya Rasulullahi kake ta kallon sama, kana Ubangiji, kana ta Allah ya ce mun ga burinka, kana son a canza alƙibla. Ku duba girma annaba gurin Allah, Annabi ya shige tunanin mutum. Duk annabawan Allah fa in za su yi, ka cira Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, amma sauran annabawa duka Kudus suke kallo. Shi kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kawai ya ce alƙiblar ba ta yi min ba yanda ake kallon ayi bautan, ga yanda nake son a kalla. Shikenan Allah sai ya canza, ya ce to daga yanzu na ɗaga ku da kowa da kowa kawai. Inda annabawan daɗin su ma za su dawo, duk sun canza alƙibla, sai dai su kalli alƙiblan da Annabi yake so a bautawa Allah. Falan walliyannaka qiblatan tardaha, za mu juyar da kai kan alƙiblan tardaha da kai yadda yayi maka. Sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda zai zo yanzu ya ce na mayar muku da sallan isha'i, kowa ya raka da ɗaya ya watsi, ba tambaya fa, kawai haka yake so, haka kawai yanda yake sannan haka Allah yake so. Annabi yana da girma a gurin Allah. Ga yanda Allah ya tsara ya dora annabawa, amma yana zuwa manzo Allah ya juya stiyarin, ya ce na juyo nan. Sannan kuma Allah ya ce fa wallu wujuhakum shatar almasjid. Allah ya ce kuma gaba ɗaya daga yau, tunda Annabi ya kalli nan, kuma ku kalli nan. Da yau zaka zo ka ce Allah ya gurin da Annabi Musa ya kalla zan kalla, ka yi aikin banza, sunanka baka da sallah, sai ka kalli gurin da manzo Allah ya kalla. Sai yasa wata rana aka ce Sayyidina Umaru ya zo yana karanta wa manzo Allah at-Taura, yana karanta Annabi at-Taura, sai aka ga manzo Allah yana ɓata rai. Sabbai sai suka lura, suka ce Sayyidina Umaru, ya rasu, Annabi baya son wannan abin, ka bari. Sai ce Rasulullahi, na ga ayoyin attauran sun ɗan yi kama da ayoyin Qur'ani, sun dace da naka. Manzo Allah ya ce yanzu muku da Qur'ani da shari'an nan faratas, ka juya kana kallon attaura da Injila.
Sai ya ce law kana Musa wa Isa hayyaini ma wasi'ahuma illa tibai. Da Musan da Isan suna nan, su ma ba za su iya komai ba sai dai su bi ni, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka manzo Allah yake. Shine Allah ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, Allah shi yake da mahudar rana, yake da mafaɗanta. Fa aina ma tuwallu, duk yanda kuka juya, fa samma wajhullah, wannan gurin alƙiblan Allah ne. Inna Allah wasi'un alim, lallai Allah tabaraka wa ta'ala mai yalwan falala ne, mai kuma masani ne akan dukkan komai da komai. Allah ya datar da mu albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana ni'ima, Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sannan muna tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ladan wannan tafsiri da muke yi gaba ɗaya, Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan da mu da su babanmu Alhaji Hamza da shi malamin mu Malam Shaibu mai yin tafsirin da sauran iyayenmu da kakanninmu wanda suka rasu. Allah tabaraka wa ta'ala ya riskar da ladan gare su albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka musu da alkhairi. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mun san akwai yanayi na tambayoyi da tsarin tafsirin mu muke yi, wasu sukan turo shi online, to amma za mu bar shi insha Allah, da yake yau ne ranar budewa na farko, sai in Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe ko zuwa wani lokaci. Albarkan manzo Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah.
Akramakallahu, kamar yadda ka yi bayani, idan ka je wani